Masu sauraro, nan dai da kuke kallo shine dai irin yadda ake jan gawan ƙasur kuma dan bindigan wato Halilu Sububu tare da kwamandocin nasa da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashewa a ƙaramar hukumar Anka da ke jihar ta Zamfara. Sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ta kaya da kuma irin yadda aka yi barin wuta tsakanin jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma kasuwar kuma dan bindigan, har Allah ya ba wa sojojin ƙasar ta Najeriya nasara suka kashe wato Halilu Sububu, wanda dai shine mai gida ga kasuwar kuma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Kuma kazalika shine dai kasuwar kuma dan bindigan da yake wa 'yan bindiga safarar muggan makamai a arewacin ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, musamman ma dai arewa ta yamma. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka yi ba ta kashi da kuma yadda aka kashe shaka sassara namansa da kuma yadda aka kwato wasu tarin babura da kuma wasu muggan makamai da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi a jihar ta Zamfara. Amma ma sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahoton, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun dai samu nasarar kashe wato Sububu, wanda dai shine mai gida ga kasuwar kuma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Kuma kazalika duk wani ta'addanci da Bello Turji Kacalla yake takama da su, Halilu Sububu shine dai ya koyar da shi yadda ake harbin bindiga da kuma yadda ake wani salon ta'addanci, sai kuma Turjin ya daura nashi a kai. Kuma kazalika duk wani harkan safaran muggan makamai da ake a arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewa ta yamma yankin jihar Zamfara, Halilu Sububu shine shugaba, wanda dai zamu ce tabbas wannan nasarar da sojoji suka samu tabbas wannan nasara ce wanda zai iya kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, haka muke fata a arewacin ƙasar ta Najeriya. Yadda dai sojojin suka kashe Halilu Sububun, sun dai samu wani bayanan sirri ne dai da suka samu akan cewa kasuwar goma dan bindigan nan wato Halilu Sububu zai wuce da tawagarsa, yana tafiya da rakiyar 'yan bindiga akalla sama da mutum 'yan bindiga 60, kuma dukansu ne ɗauke suke da muggan makamai, kamar yadda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka bayyana a yadda suka samu bayanan sirri, wanda kuma tun an bayyana kan cewa tun a ranar Alhamis ne har zuwa wayewan garin Juma'a kasuwar goma dan bindigan wato Halilu Sububu zai kai ziyara, inda yake yunkurin tafiya wani guri domin zuwa ya je aikatar da mummunan aikin ta'addancin nasa. Kuma kazalika in ba ku manta ba dai, a shekaran jiya Talata Halilu Sububun ya saki wani faifan bidiyo inda yake kira ga sauran 'yan bindiga da kuma sauya salon ta'addancin da za su gudanar, har yake magana akan cewa ba isa ja da su ba. To ga cikin ikon Ubangiji sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka shi a yau da safiyar yau Juma'a, inda sojojin suka yi ba ta kashi suka samu damar kashe shi tare da manyan kwamandojinsa bayan samun nasarar karɓe baburori da suka yi na 'yan tada kayan baya kirar Bajaj da kuma TBS akalla baburori kusan sama da 20 da kuma alburusai tare kuma da sauran muggan makamai da jami'an tsaron suka samu nasarar kwacewa a hannun kasuwar kuma dan bindigan wato Halilu Sububu da kuma sauran tawagar tasa. Yayin da dai jami'an tsaron sojojin suka samu wannan gagarumin nasarar ne tare da 'yan sa kai a yankin jihar ta Zamfara, wanda da yanzu a halin da ake ciki dai dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da nuna farin cikin su da kuma nuna jin daɗi na gagarumin wannan nasara da jami'an tsaron suka samu, musamman ma al'ummar ƙaramar hukumar Zurmi da kuma Anka. An dai samu wannan nasara ne a daidai kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci da ke ƙananan hukumomin Zurmi da Anka, inda a nan ne dai barin wutan ya barke tsakanin jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan sauran tawagan kasuwar kuma dan bindigan wato Halilu Sububu, inda dai Allah ya ba wa jami'an tsaron sojojin Najeriya sa'a suka kashe wa'innan kasuwar kuma 'yan bindiga. Shin masu sauraro, ya kuka ji da kuka ji wannan labarin kashe kasuwar kuma dan bindigan nan wato mai gida ga shahararren dan bindiga wato Bello Turji Kacalla? Shin ya kuka ji wannan nasara da sojojin suka samu akan kashe wannan kasurgumi da ya jima dai yana addabar al'umma da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya? Haka kuma zalika dai rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar fatattakar wasu ɓata gari da suka hada da 'yan bindiga da kuma 'yan fashi a jihar ta Kaduna. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna wato ASP Mansur Hassan ne ya tabbatar da nasarar tasu a sanarwar da ya fitar a jiya Alhamis. Gidan jaridar ta wallafa cewa jami'an 'yan sanda sun samu rahotannin sirri kan ayyukan ɓata garin kafin su yi nasarar kama su. Gidan jaridar Daily Post ta wallafa cewa dakarun 'yan sandan fushi kada a Kaduna sun kai samame yankin Karji Sabon Tasha, inda suka yi gaba da gaba da 'yan ta'adda. A nan ne aka fatattake su, aka yi nasarar kama Ɓata gari guda shida tare da illata wani Christopher Bobai da aka fi sani da Baban Dodo, wanda ya mutu daga baya. Kazalika dai 'yan sandan sun samu nasarar ƙwace wasu bindigu ƙirar Turai da kuma wasu bindigu ƙirar gida. 'Yan sandan jihar sun samu sai kayan sojoji da kuma adduna guda uku da takalman shiga daji kafa huɗu daga hannun 'yan ta'addan da aka samu nasarar kwashewa. Wannan daidai tabbas yana ɗaya daga cikin irin nasarorin da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suke samu. Haka kuma zalika dai a jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana nasarar sauke wasu matasa uku bisa zargin sace wani wadda kira suna Muhammad Nasir Jamilu mai shekaru 4. Matasan sun sace Muhammad ne a gidansu da ke Sharaɗa, sannan aka kai shi garin Gwarzo ƙarƙashin jagorancin yayansa wato Hizbullah Salisu. A taƙaice dai an haɗa baki ne dai da shi yayan Muhammad Nasiru ɗan shekara 4 aka yi awon gaba da shi. A kazalika da jami'in kula da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce Hizbullah ya samu taimakon mutum biyu wajen satar tashi. Kuma kazalika rundunar 'yan sandan Kano ta kama wasu matasa Hizbullah Salisu, Hassan Ali Rabiu da Hassan Aliyu kan zargin satan wannan yaron. Matasan sun amsa cewa sun ɗauki yaron ne tare da barazanar kashe shi idan ba a ba su kuɗin fansa kimanin naira miliyan 10 ba. Tuni da aka fara ba su naira 300,000 akan abin da suke buƙata a cikin miliyan 10. Rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana cewa an ceto yaro mai shekara 4 ne mai suna Muhammad da aka sace a Sharaɗa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an miƙa yaron asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad inda ake tabbatar da lafiyansa, wanda kuma daga bisani dai za a miƙa shi ne ga hannun iyayen nasa. Tabbas dai wannan abin ya gagarumin matuƙar ba al'umma mamaki a ce wai yaya a haɗa baki da yaya a yi awon gaba da ƙaninsa kuma ɗan shekara 4, kuma sannan su ce suna buƙatar kuɗi kimanin naira miliyan 4 a matsayin kuɗin fansa kafin nan dai su sako wanda aka sace. Tabbas dai wannan lamari ba abubuwan da za ce kawai sai dai a ci gaba da ƙara taya ƙasar ta Najeriya da addu'a. Haka kuma zalika dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta dai bayar da umarnin fara inganta madatsar ruwa ta Alau Dam a jihar Borno domin kare afkuwar irin ambaliya nan gaba. Ministan ma'aikatar albarkatun ruwa da tsaftar muhalli Joseph Utsev ne ya bayyana haka a lokacin da ya ja tawaga zuwa garin na Maiduguri saboda gani da ido. Gidan jaridar Punch, kamar yadda Gidan 24 TV suke karanto muku, ta tattaro cewa ziyarar ta biyo bayan ambaliya irin ta farko a cikin shekaru 30 da ta shafi mutane sama da miliyan 1 a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Gwamnatin tarayya ta ce yanzu haka akwai ƙwararru da ke duba halin da madatsar Alu. Bayan an gama duba madatsar ne za a ɗauki matakin gyara ta sannan a inganta ta domin kare afkuwar makamancin ambaliyar ruwa da zai ƙara afkuwa nan gaba. Ministan ma'aikatar albarkatun ruwa da tsaftar muhalli Mr. Joseph Utsev ya bayyana cewa ba za a saurara wa duk ɗan kwangilar da ya yi wasa da aikin madatsar ruwa ta Alau Dam ba. Ya ce ba za a amince da aiki mara inganci ba ko kuma jinkirta aikin saboda muhimmancin da yake da shi da kuma irin yadda ake tsoron kada abin ya ƙara gudanar da irin waɗannan mummunan aika-aika. Domin dai har yanzu dai dubbannin al'umma ne dai a cikin jihar ta Maiduguri har yanzu dai suke ci gaba da fama da tashe-tashen hankula, kuma har yanzu dai ruwan dai bai gama janyewa ba. Haka zalika dai babban ɗan kasuwan nan wato Aliko Dangote ya kai ziyarar gani da ido, inda dai ya ware kuɗi kimanin naira biliyan 1 da miliyan 500,000 inda ya bayar domin dai ci gaba da ƙara taimakawa al'umma akan irin waɗannan abubuwa na mamakon ruwa da ya faru. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai Aliko Dangoten ya kai ziyarar gani da ido, kuma kazalika tare da ba da wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗi ga tallafi ga a ba tallafi ga al'ummar da wannan ambaliya ya shafa. Aliko Dangote dai shahararren ɗan kasuwa a ƙasar ta Najeriya ya yi addu'ar zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya da kuma addu'ar samun rahamar Ubangiji ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, don fa tabbas an rasa rayuka a wannan ambaliyar.